Kasurgumin ɗan bindigar nan Ado Aleru, wanda a kwanan nan aka naɗa a matsayin sarkin Fulani a masarautar 'Yan Doto ta jihar Zamfara, ya ce ba shi ya nemi a bashi muƙamin ba. Aleru, wanda ake zargi da ta'addanci a wasu yankunan arewa maso yamma, ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da DW Hausa. Ya ce, a gaskiya ban nemi wannan muƙami ba, masarautar ce ta gabatar min da tayin sarautar wanda a karon farko na ƙi amincewa. Aleru ya kuma musanta zargin da ake masa na jagorantar kisan sama da mutane 100 a ƙauyen Kadisau da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Matakin baiwa Aleru sarauta ya ta'allaka ne akan rawar da ya taka a yarjejeniyar zaman lafiya ta baya-bayan nan da aka ƙulla tsakanin masarautu da 'yan bindigar da ke addabar ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar. Tuni dai Gwamna Bello Matawalle na Zamfara ya dakatar da sarkin 'Yan Toto Aliyu Marafa tare da haramta duk sarakunan jihar baiwa kowa muƙami ba tare da amincewar gwamnatin jihar ba. 'Yan bindigar da suka sace fasinjojin jirgin ƙasan da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna a watan Maris sun fitar da sabon bidiyo inda aka nuna yadda suke azabtar da fasinjojin. Bidiyon mai tsawon mintuna 10 da sakan 52 ya nuna 'yan bindigar ke lakaɗawa fasinjojin duka yayin da su kuma mazan su da matan suke kururuwa. Ɗaya daga cikin fasinjojin ya bayyana gazawar gwamnatin tarayya, inda ya yi kira ga gwamnatocin ƙasashen duniya irin su Amurka da Ingila da Faransa da Saudiyya su taimaka su ceto su. Bidiyon da ya karaɗe kafofin sada zumunta ya nuno wani ɗan bindiga yana bayyana cewa gwamnati ce ta janyo wa mutanen wulaƙanci sakamakon rashin aiwatar da buƙatunsu. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun kashe mutane 645 a jihar cikin watanni 6, wato daga watan Janairun zuwa Yunin wannan shekarar ta 2022. Gwamnatin jihar ta bayyana hakan ne cikin wani rahoton tsaro kan tashe-tashen hankula a jihar da ta fitar a ranar Juma'a. Rahoton ya bayyana cewar an kashe adadin waɗannan mutane ne a hare-haren 'yan ta'addanci da faɗan ƙabilanci da kuma na 'yan fashin daji. Kwamishinan Tsaro da Harkokin Cikin Gida na jihar Samuel Aruwan a wata sanarwar da ya fitar ya ce kusan kashi 1 bisa 3 na waɗanda aka kashe 234 an kashe su ne a kudancin Kaduna. To daga jihar Neja, rahotanni na cewa mutum ɗaya ya rasu sannan wani ya jikkata bayan kifewar jirgin kwale-kwale a kogin Zumba na jihar Neja, ɗauke da 'yan kasuwa kusan 50, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Mutanen sun fito daga ƙauyen Shiroro zuwa kasuwar Kwata a ƙaramar hukumar ta Shiroro. Rahoton ya ce mutum shida ne kawai aka samu damar cetowa daga fasinjojin da ke cikin jirgin ruwan. Babban daraktan hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Ibrahim Inga ya tabbatar da faruwar lamarin. Sai dai ya ce bai samu bayanin adadin waɗanda abin ya ritsa da su ba. Ana can ana ci gaba da bincike domin gano sauran mutanen da kwale-kwalen ya kifar. Rundunar Sojan Najeriya ta ƙasar Turkiyya sun bayyana aniyarsu ta yin aiki tare wajen yaƙi da ta'addanci da ƙasashen biyu ke fuskanta. Sun bayyana hakan ne yayin ziyarar kwana 5 da babban hafsan sojan sama na Najeriya, Air Marshal Oladayo Amao ya kai Turkiyya, inda ya gana da takwaransa na Turkiyya Janar Hassan Kucukayu. Mutanen biyu sun jaddada muhimmancin amfani da jirage marasa matuƙa wajen yaƙi da ta'addanci don inganta aiki tare da kuma jaddada aniyarsu. A cewar sanarwar da rundunar sojan sama ta Najeriya ta fitar a ranar Asabar. Amao ya nemi ƙarin taimako daga Turkiyya wajen gyarawa da yi wa makaman Najeriya kwaskwarima da kuma baiwa dakarun ƙasar horo. A nasa ɓangaren, Janar Hassan ya ce rundunarsa za ta taimaka Najeriya ta duk hanyar da za ta iya. Kuma daga yanzu za ta gayyace shi wato za ta gayyace ta shiga atisayen sojanta na shekara-shekara kamar na Anatolia Eagle. To kada dai ku shafa, labaran na zuwar muku daga nan Nasara Rediyo Amanar Talaka mita 98.5 a zangon FM. Bibiye ma shafukan sada zumunta kamar su Facebook, Twitter da Instagram a Nasara Rediyo 98.5 FM ko ku lalube mu akan nasararadio.com.
To madalla, yanzu kuma kashi na biyu na labaran zai ɗora. Daga ƙetare, Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin matsala mai buƙatar kulawar gaggawa ta duniya. Wannan ayyanawa ita ce matakin ankararwa mafi girma da WHO ta ɗauka sakamakon ƙaruwar masu kamuwa da cutar. An bayyana matakin ne bayan kammala taron gaggawa da kwamiti kan cutar ya gudanar a ranar Asabar. Mutum fiye da 16,000 ne ake zargin sun kamu da cutar a ƙasashe 75, a cewar shugaban hukumar Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus. Ya ƙara da cewar ya zuwa yanzu cutar ta kashe mutum biyar. Cutuka biyu ne kawai ke kan wannan mataki a yanzu, su ne annobar corona da kuma yunƙurin da ake yi na kawar da cutar polio wato shan inna. Wata ƙungiya mai alaƙa da Al-Ƙa'ida ta ɗauki alhakin mummunan harin ƙunar baƙin wake da aka kai babban barikin sojoji da ke kusa da babban birnin ƙasar Mali. Dama dai sojojin Mali sun zargi mayaƙan ƙungiyar Katiba Macina da kai harin na ranar Juma'a da cikin wasu motoci biyu da aka maƙare da bama-bamai da suka kashe aƙalla soja ɗaya a Kati, barikin da shugaban riƙon ƙwarya Kanal Assimi Goita ke ciki. Majiyoyin suka ce an kai harin ne kusa da gidajen shugaban gwamnatin mulkin sojan da kuma ministan tsaronsa. Cikin sanarwar da wani shafi da ke bibiyar lamuran 'yan ta'adda a Mali ya fitar, ƙungiyar ta ce ta kai harin ne saboda sojojin hayan da Mali ta ɗauko da Rasha don kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. A nan kuma Amurka ta yi tir da harin makamai masu linzamin Rasha da suka afka a tashar ruwan Odessa na ƙasar Ukraine a ranar Asabar. Kwana guda bayan da ƙasashen biyu suka rattaba hannu kan yarjejeniyar sake fara jigilar kayayyakin abinci ta tekun Black Sea domin kaucewa matsalar ƙarancin abinci a duniya. Jami'an Ukraine sun ce wasu makamai masu linzami guda biyu sun kai hari kan wuraren samar da ababen more rayuwa a tashar jirgin ruwa yayin da suka yi nasarar harbo wasu biyu. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ne ya ce Amurka ta yi kakkausar suka kan harin, inda ya ce Rasha ce ke da alhakin ƙara zurfafa matsalar abinci a duniya. Harin ya gurgunta aikin da Majalisar Ɗinkin Duniya da Turkiyya da Ukraine suka yi na samar da abinci ga kasuwannin duniya, inji Blinken a cikin wata sanarwar. A halin da ake ciki, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce dakarun Ukraine sannu a hankali suna kutsawa yankin gabashin Kherson wanda Rasha ta karɓe a farkon yaƙin. To yanzu kuma sai jerin rahotanninmu na wannan rana. A yunƙurinta na tallafawa mata masu larurar yoyon fitsari, ta ja hankalin al'umma da su daina nuna halin ko-in-kula ga mata masu larurar yoyon fitsari a al'amurorin rayuwa. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin Malam Baba Musa, wanda shi ne shugaban gidauniyar da ke kula da masu yoyon fitsari ta ƙasa. Ga rahoton da wakilinmu Ibrahim Hassan Bako ya haɗa.
Ba da gudunmawa wajen tallafawa mata masu irin wannan larura, domin a cewarsa aikin ya fi ƙarfin su haɗa taro da sisi. Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta, Nasara Rediyo.
A gaida Ibrahim Hassan Bako da wannan rahoto. A nan kuma an ja hankalin ɗalibai da su kasance masu taimakon junansu a koda yaushe, tare da taimakon makarantun da suka kammala a matakin sakandare. Ga wakiliyarmu Aisha Abubakar Alfindiki da ci gaban rahoton.
Kiran hakan ya fito ne ta bakin Farfesa Balarabe Sagagi, tsohon shugaban makarantar sakandaren kimiyya da fasaha ta Dawakin Kudu, a wani taron sada zumunci da tsofaffin ɗaliban shekarar 2002 suka shirya domin bayar da gudunmawarsu ga wannan makaranta ta hanyar ba da tallafin kayan karatu don ganin sun taimaki na ƙasa da su da kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa a fannin ilimi. Farfesa ya ce wannan abun koyi ne matuƙa ga dukkan wani ɗalibi da ke faɗin jihar Kano, ta la'akari da cewar ilimi daga tushe shine ginshiƙin rayuwar kowace al'umma, kamar dai yadda yake bayyana wa Nasara Rediyo jim kaɗan bayan kammala taron.
Wannan mu a wajen an samu wani cigaba. Yanzu kusan wayannan yara yau bayan shekara 20, alhamdulillah, mun samu ɗalibai wanda sun kai kan wani matsayi. Akwai 'yan kasuwa a cikinsu, akwai scientists da muka produce, akwai so many, duk wani field akwai shi. To alhamdulillah, to shine daga cikin ɗan abin da suka samu shine suka zo yanzu suka fara taimakawa makarantar da wannan abu na kujeru. So wannan abu ne wanda yake mai kyau, kuma muna musu fatan alheri. Fatan ragowar ajujuwan su ma su kalli abin da suka yi.
Su ma a nasu ɓangaren wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana matuƙar farin cikinsu bisa ga yadda Allah ya ba su ikon yin wannan taro da ma irin damar da suka samu ta wajen ganin sun taimaki makarantar a ƙungiyance.
Cikin bukukuwa da muke na murna da godewa Allah da ya kawo mu wannan lokaci, mun shirya tarurruka kala-kala. Ɗaya daga ciki wanda ya mana daɗi shine makarantar da muka gama mun tuna da ita, mun je mun gina, mun yi musu kujera da abin rubutu guda 150. Mun kai wannan makaranta, kuma mun je mun zauna da ɗaliban makarantar nan wanda har muka ba su refreshment da sauransu, muka wuni da su saboda mu ji a ranmu abubuwan da suke kuma mu ƙara ganin halin da suke ciki.
Alhamdulillahi, wannan rana wato rana ce ta farin ciki wacce take a cikin rayuwarmu ba za mu manta da ita ba. Dalili, yau a ce ka gama secondary school shekara 20, dole ne kai farin ciki, saboda wasu da yawa daga cikinmu da muka gama makarantar da su Allah bai sa sun kawo wannan lokaci a raye ba, amma tunda mu Allah ya sa mun kawo wannan lokaci, to dole ne mu farin ciki. Sannan kuma akwai ƴan uwanmu da yawa da suke wasu garuruwa da muka daɗe ba mu gansu ba sai a wannan lokaci. Sannan akwai malamanmu waɗanda suka ɗauke mu a wannan lokaci, su ma da muka daɗe ba mu gansu ba sai a wannan lokaci. Akwai juniors ɗinmu waɗanda su ne 'yan SS1 a lokacin da muka gama wannan makaranta, su ma wasu da yawa daga cikinsu mun ma manta su. To amma dalilin wannan taro yau duk muna tare da su a wannan, dole ne mu farin ciki.
Daga nan ne kuma Farfesa Balarabe Sagagi ya sake jaddada mahimmancin da zumunci ke da shi ga rayuwar al'umma da ma irin tasirin taimakon kai da kai da yake a ɓangaren addini. Ƙarshen rahoton kenan, Aisha Abubakar Alfindiki a labaran Nasara.
Yanzu kuma sai rahoton abubuwan da suka taɓa faruwa a makamanciyar wannan rana ta 24 ga watan Yuli.
A irin wannan ranar ce ta shekarar 1411 aka yi yaƙin Halo a ƙasar Scotland, wanda ya kasance yaƙi mafi zubar da jini da aka taɓa yi a ƙasar. A irin ranar ce ta shekarar 1683 mazauna Amurka na farko daga ƙasar Germany suka bar Amurka kan rashin cimma yarjejeniya. Haka zalika, a irin ranar ce ta shekarar 1783 garin Georgia ya zama lardin Tsarist a ƙasar Rasha. A irin ranar ce a shekarar 1883 Arabi Pasha ya sanar da fara yaƙi a ƙasar Egypt. A ƙarshe, a irin ranar ce ta shekarar 1886 ƙasar China ta karɓi ikon lardin Burma daga ƙasar Birtaniya. Fatima Muhammad Rijiyar Lemo, Nasara Rediyo.
Bilkisu Said Musa na ɗauke da hasashen yanayin da ka iya faruwa a daren yau.
Hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano da yardar Allah hadari da tsawa za a samu bisa ma'aunin Celsius 23. Jigawa makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 24. Kaduna garin gwamna hadari da tsawa bisa ma'aunin Celsius 21. Maiduguri da ke jihar Borno hadari za a samu jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 24. Yola da ke Adamawa makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 23. Ikko da ke Legas hadari za a Samu jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 25. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, Accra da ke Ghana, hadari za a samu jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius 23. Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar, makamancin yanayin za a samu bisa ma'aunin Celsius 24. Riyadh da ke Saudi, washewar sararin samaniya za a samu, daga bisani zafi bisa ma'aunin Celsius 33. Bilkisu Sa'idu Musa, labaran Nasara.
Daga fagen wasanni ga Khadija Hamza Suleiman.
Magoya bayan Kano Pillars suna ci gaba da kira ga gwamnan Kano da ya sallami dukkan mahukuntan Kano Pillars, sakamakon faɗawa gurbin gajiyayyun da ƙungiyar ta yi. A karo na farko Kano Pillars ta faɗa gurbin gajiyayyu bayan shekaru 21. 'Yan wasan ƙwallon ƙafa na mata na ƙasar Afirka ta Kudu su ne suka zama zakara a gasar nahiyar Afirka ta mata, bayan da suka lallasa masu masaukin baƙi ci 2-1 a daren jiya Asabar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi raga-raga da Chelsea da ƙwallaye 4-0 a wani wasa da suka fafata a daren jiya. Ita ma Manchester City ta doke Bayern Munich da ci 1 mai ban haushi wanda ɗan wasa Haaland ya jefa ƙwallon, yayin da Barcelona ta doke Real Madrid a wasan El Clasico a America da ci 1 mai ban haushi, ɗan wasan Raphinha shi ne ya jefa ƙwallon. Atletico Madrid ta sanya ɗan wasan gaba Antoine Griezmann a kasuwa domin yunƙurin da take na ɗaukar Cristiano Ronaldo. A ƙarshe, shugaban Barcelona na jihar Kano Alhaji Bala Abidoka ya ce Barcelona ta shirya lashe dukkan wasu kofuna a wannan kakar. Khadija Hamza Sulaiman, Wasannin Mako.
To mai sauraro, iyakar labaran kenan, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Kun ji cewar ƙasar gumin ɗan bindigar nan Ado Aleru ya ce ba shi ya nema a bashi mukami ba. Sannan kun ji cewar 'yan bindiga da suka sace fasinjojin jirgin ƙasan da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna sun fitar da sabon bidiyo da ke nuna yadda suke azabtar da fasinjoji. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta ayyana cutar ƙyandar biri a matsayin matsala mai buƙatar kulawar gaggawa ta duniya. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Nasara Rediyo bisa jagorancin Habib Salim, Jabir Ali ɗan Abba ne ya tattara ya kuma tace labaran. Fatima S. Duma ta sada ni da ku, sunana Zainab Inuwa nake cewa ci gaba da kasancewa da Nasara Rediyo amanar talaka mita 98.5 a zangon FM.